Fil qatl innahu kana mansura. An samu a kashe shi, an samu a yafe mar, an samu a karɓi diya. Yanzu kama wannan da ita yawo na wannan wanda aka yi Abuja ɗin nan na Maryam Sanda. Kaga kes ɗin ma kamata ya ma ba yanzu za a yi shi ba, kamata ya ta ci gaba da zama a kurkuku har sai wannan yar tasu ta girma. Domin in yafewa za a yi, duk duniya ba wanda ya isa ya yafe mata sai wannan yarinyar. Da babanta da babansa su uku kaɗai suke da gadon jini. Duk wani yan uwansa da ake hira da su duk maganar banza ce, ba su da gado, tunda uba yana nan da rai. Da uba da uwa da wannan yar su kaɗai ne a duniya suke da iko su ce a kashe Maryam in a musulunci ne. So dan an tashi kuma raba diyan ma, ai shida za a raba abin. Yatta tana da rabi, uwa tana da 1/6, uba yana da ragowa shine biyu. Inda mutuwa ya bar gado, ya bar yarsa da uwarsa da ubansa, to za a raba dukiyar shida. Ya mai Allah ya ce tana da shi Alkur'ani, tana da nisfi. Uwa idan akwai ɗa nawa take da shi? Sudusi. Uba kuma yana da mabaƙiya. Da haka sai a raba shida. Da haka yanzu 50% na jinin wannan da ya mutu yana hannun yarsa. 1/6 na jinin yana hannun babar wanda aka kashe. 2/6 na jinin yana hannun uba. To abinda malamai suka ce a musulunci, idan aka kashe mutum yana da ɗa biyu, ɗaya ya balaga ɗaya bai balaga ba, to sai a ci gaba da ɗaure wancan har sai wannan ya balaga ya kai lokacin da zai nemi haƙƙinsa. Kuma in wani ya fe masa bai yi ba, sai ya girma ya yi hankali, sai ta girma ta kai shekara 18 ko 15, sannan a tambaye ta ce babanki ta kashe babanki, babanki ya ce babansa ya ce bai yafe ba, don haka akwai 1 bisa 2 bisa 6 na kisa. Uwarsa ta ce bata yafe ba, akwai 1 bisa 6 na kisa, akwai kuma rabi yanzu 50% na za a kashe baban nan taki yana hannunki. Kuna ganin kisan kai a musulunci fa ba abin wasa ba ne. Haka mutane hawa wani murna suke za a kashe wani, to ai musulunci ba wasa ba ne. Su kansu da na musuluncin suke, kafin a yi kisan za a samu matsala, kafin a kashe wanda ya kisan ma za a samu matsala. Musulunci ba abin wasa ba ne, ba addinin da ya kashe tausayi. Haka kawai zai zo ya kashe mutum ba. Kisan aka yi, gangancin aka yi, amma ya ce yana da ƙofa uku. Waliyai su zo su tattauna. Saboda haka kaga an wani wansa, wani kaninsa, to in gado za a ba, za a bashi. Walihi Allah ya ce faqad ja'alna li walihi sultanan. Waliyil maqtul kuma ana nufin mai karɓan gado, mai cin gado. Duk wanda ba shi da gado ya fita, ba ma zai magana ba, ba ma za a neme shi ba. Da haka yanzu masu haƙƙi akan kisa in a musulunci ne, wannan ba mu san yadda za a yi ba, amma a musulunci yanzu ba za a zartar da kisan nan ba sai mutum uku sun sa hannu, da ‘yarsu, da babarsa, da babansa. Suna sa hannu a rataye ta, amma a musulunci. In ba sa hannu ba, sai uwa ta ce to ni, sai ‘yar ta ce to ni yanzu ya za a mun asara biyu, uwata ta kashe ubana, kuma ni in sa hannu a kashe uwata, to me ya rage mun kuma a duniya? Da haka na yafe mata. Shikenan sai a ce to ke uwa da uba ɗinku ba ku yafe ba, to yanzu diya za a yi dole. Saboda haka ku yanzu za a ba ku taku diyar, ita kuma ya ta yafa nata, saboda haka ba za a kashe ta ba. Kun je da ta wani ya ce to an ana irin wannan sai a ta kashe mutane. Da tun farko na musulunci ake ba, ba za ma a kisan ba, saboda tarbiyyar ma ba irin ta musulunci ake ba. Ga gudu mata yadda za a yi aure, a zo a yi ta fatsara, a yi ta baɗala, a yi ta kaɗe-kaɗe, a yi ta raye-raye, uwa ta yi rawa, kaka ta yi rawa, miji ya rawa, kowa ya rawa, yara su yi rawa, a yi a bige-bige, a fitar da mama da baya, a yi rawe-rawe, kuma ana neman albarka. Sannan wani abin kafin a yi auren an ma gama cashewa a waje. Abin da ke kawo tsananin zargi, duk matar da kafin a yi aure wani ya taɓa ki kika yadda, to babu amana tsakaninku.
Saboda ya san yadda ba matarsa ba ce ke kai miki hannu ya taba ki baki ture hannunsa ba, ya san ko da kin yi aure wani ya taba hannunki ba za ki ture ba. Su da aka shi